Jihar Bauchi ta bayyana cewa tana neman ɗan majalisar wakilai Yakubu Shehu ruwa a jallo, tare da saka awalajar Naira miliyan 1 ga duk wanda ya kamo shi. Shehu na wakiltar mazaɓar Bauchi ta Tarayya a jam'iyyar PRP, amma daga baya ya koma APC. Wannan yana ƙunshe ne a cikin sanarwar 'yan sanda ta musamman wacce kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi SP Ahmed Wakil ya raba a ranar Talata a cikin garin Bauchi. Sanarwar ta ce rundunar 'yan sandan Najeriya ƙarƙashin ikon Sufeto Janar Usman Baba ta bayyana mamban Yakubu Abdullahi Shehu da ake nema ruwa a jallo. Ana neman sa dangane da zargin haɗa baki, haddasa mummunan rauni, tada hankalin jama'a da kuma kisan kai. 'Yan sandan na neman duk wanda ke da sahihin bayanin da zai kai ga kama shi domin yi masa tambayoyi da kuma gurfanar da shi a gaban kuliya kan zargin aikata laifuka. Duk wanda yake da bayanin da zai taimaka wajen kama shi to ya tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08151849417 ko kuma ya kai rahoto a ofishin 'yan sanda mafi kusa. Ta ce hukumar tsaron ta buƙaci duk wanda ke da bayanai masu amfani game da inda yake da ya tuntuɓe ta, inda ta yi alƙawarin saka awalajar kyautar Naira miliyan 1. Faisal Haruna, Yabanya 24.